Akwai wato kusan wata taya matasa zan ce ne ko al'ummar arewacin ƙasar nan ƙorafe-ƙorafen da ake na irin kamu haka siddan da hukumar DSS take yi. Mun ɗan ga ɗan wani bayani da ka wallafa a shafinka na Facebook, ka ɗan yi mana ƙarin haske, me kake nufi da haka?
Ok, bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, ni lawyer ne mai kare hakkin ɗan adam kuma lawyer mai son bin tafarkin doka. Wato abin da ke tafiya shine, ka san ita hukuma an kafa ta ne saboda ta tabbatar da na farko zaman lafiya, na biyu kare rayukan mutane, na uku kuma su tabbatar cewa sun kare hakkin ɗan adam. Wato ina nufin hukumar tsaro. Kowace hukumar tsaro, ba wai lallai sai 'yan sanda ko kuma a wata hukuma ba, kowace hukumar tsaro. Wato abin da zai ba da mamaki shine yadda su DSS yanzu aka mai da su kaman karen farauta na 'yan siyasa ko kuma gwamnatin tarayya. Wato babban makasudin gyara Police Act 2020, kaman kundin tsarin dokan 'yan sanda, shine a tabbatar da an bi tsarin mulki kuma an tabbatar da cewa an kiyaye hakkin ɗan adam. In ka duba sashi na 5 na Police Act, wato abin da nake kawo reference da Police Act shine duk abin da ya shafi harkan Police Act ya shafi kowane security agency, especially abin da ya shafi jami'an tsaro. Su 'yan sanda an ɗauki an musu kuɗin goro ne a harkan jami'in tsaro. Duk wani jami'in tsaro yana tafiya ne a matsayin ɗan sanda. Haka mu muke ɗauka a doka, saboda aiki dokar da yawanci da take aiki a ɗan sanda ita tana yawanci aiki akan duk wata jami'in tsaro. Wato in ka duba kama mutum don saboda ya bayyana ra'ayinsa, wato aiki hakkinsa ne a matsayinsa na ɗan adam, saboda wannan bayyana ra'ayinsa a matsayin ɗan ƙasa ‘yanci ne. In ka duba sashi na 39, ‘yanci ne na, sorry, sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa, ‘yanci ne aka bashi, kuma wannan ‘yanci an tanade shi ne musamman saboda a bawa ɗan ƙasa dama ya bayyana ra'ayi ko jin daɗin abin da ke tafiya ko akasin haka. Amma yanzu abin da zai baka mamaki shine yadda 'yan jami'an tsaron farin kaya, wadda aikinsu asali an gina su ne saboda su dinga tattara bayanan sirri na kare kaman farmaki ma ƙasa ko kuma wani yunƙuri da wani yake yi na kaman ruguzar da gwamnati mai ci, ko kuma tattara bayanai da wani yake da niyyar ɓata tsaron ƙasa, ko kuma irin kiyaye wasu abubuwa da za su iya faruwa da zai iya kawo barazana ma tsaro ma ƙasa a cikin sirri. Aikin su kenan. In fact, da lokacin da DSS suke aiki, aka san DSS ne ke aiki, DSS zai iya zuwa ya wuce, ba wanda zai gane DSS ne. Na farko, ba sa ma bayyana kansu. Na biyu, aiki ne cikin sirri. Na uku, aiki ne wanda za su iya shigan mahaukata, ka gansu kamar za ka ɗauka mahaukaci ne, amma DSS ne, saboda yana ƙoƙarin bakkaɗo ko kuma bankaɗo ko kuma nemo sirrin tsaro da zai iya kawo wani ci gaba a daidaiton gwamnati ko kuma kawo ci gaba a cikin tsaron ƙasa. Amma sai DSS suka zama kamar yadda kasan su ma 'yan siyasa ne. Za ka kalli DSS ne ma yana nuna kanshi DSS ne. DSS ne ma zai tafi ya je wajen wanda zai iya kama mutum ya bayyana kansa a matsayin DSS. Me ya haɗa DSS da kama mutumin don ya bayyana ra'ayinsa? Me ya haɗa DSS da wani kaman yi wa ɗan siyasa rawa, kamar yana dancing to the tune of the politician, kamar yana amsa muradin ɗan siyasa? Ita gwamnati an gina ta ne saboda al'umma, kuma al'umma ne suka gina wannan gwamnatin saboda ta kare wa mutane muradun al'umma. Amma sai kuma DSS suka aka amfani da wasu bara gurbin DSS, ba zan ce kowanne ba saboda wasu garuruwan da DSS in ba sa yin haka, amma mafi akasarin Kano, kamar birnin tarayya Abuja, zaka kalli DSS zai shiga harkan aure, DSS zai shiga harkan bashi, DSS zai shiga harkan gidan haya, DSS zai shiga harkan fada tsakanin mutum da mutum. DSS kawai yanzu sun koma ma, ni ina ganin kamar ma a nawa gaba gaba DSS za su karɓi aikin soja ma, za su karɓi aikin police, za su karɓi aikin civil defense, za su karɓi aikin immigration, saboda su komai suna da ruwa da tsaki a ciki, wanda kuma bai dace ba. Wasu DSS inda muka san su a da ba, yadda na gaya maka, mutane ne wanda za ka zona da su shekara 10 a DSS ba ne.
Saboda zunzurutu riƙe sirri da kuma yanayin sirrin su. Mutane ne masu matuƙar sirri. Kasan tun lokacin Babangida ne aka asasa su, aka yawa, amma tun daga lokacin kuma sai kuma komai ya riga da ya canza, suka koma mutane ne waɗanda kawai ana amfani da su wajen harkar siyasa. In ba haka ba, me ya haɗa DSS da zuwa abun da ya shafi harkar bashi? Me ya haɗa DSS da zuwa harkar mutumin da ya faɗi albarkacin bakin? Duk ga irin wani abubuwan ya kamata a ce an kawo gyara. Ya kamata hukumomi da 'yan majalisunmu su fitar su tsawatar da yake duk da su ma da su da DSS suke amfani wajen kare muradin su. Duk wannan abubuwan ya kamata a ce 'yan ƙasa da ku 'yan jaridu kun riƙa jawo hankalin su kansu hukumar DSS din wajen tabbatar da cewa su riƙa bin hanyoyi kuma matakan da tsarin mulki ko kuma tsarin gudanar da harkokinsu kuma tafiyar da mu'amalar su yake, ba kawai su riƙa yin aiki kara zube, babu tsari, babu komai, kawai dan kai DSS kawai kana ganin kamar kafi ƙarfin komai, saboda kawai kada amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya ko kuma ƙarfin gwamnatin shugaban kasa, kawai dan saboda kai presidential guard ne sai ka dinga amfani da duk abubuwan da kake ganin dama, kana ganin kamar ko kai kafi ƙarfin doka. Wannan abun bai dace ba. Ya kamata su fahimci cewa muna ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, kuma su tabbatar cewa ya hakkin su ne su kare hakkin ɗan ƙasa, ba wai hakkin ɗan siyasa ko kuma wani mai madafin iko ba.
Akwai wani mataki watakila a hukumance na gaba da za ku ɗauka la'akari da irin koke-koken al'ummar arewacin ƙasar nan na irin wannan kamu ba gaira ba dalili?
Eh, an sha zama mana wajibi mu a matsayin mu na lauyoyi masu son bin tafarkin doka. Doka ta ba mu ko ta sahale mana hanyoyi da yawa da za mu bi. Na farko, za mu rubuta musu wasiƙa wadda insha Allah ranar Monday ko ranar Talata za mu tura wa su babban daraktan su da that is director general nasu. Za mu tura musu wasiƙa yanayin ƙorafe-ƙorafen jama'a kuma da yanayin yadda su jami'an su suke yawan shiga sharo ba shanu wajen shiga aikin da ba nasu ba, wajen take hakkin ɗan adam, wajen kuma riƙe mutane ma ba tare da ka'ida ba. Wato ba wani ma babban bala'i da yanzu muke fuskanta a harkan DSS shine yadda suke kama mutum su je su ajiye shi, su riƙe shi sama da lokutan da wa'adi na mulkin ƙasa ya tanadar. Kaga an riƙe mutum sama da kusan wata 2, wata 3, wata 4, wata 5. Kai, in fact yanzu ba za ka iya gane waye kidnapper waye DSS ba, saboda DSS ma yanzu sun zama kamar kidnapper, saboda kidnapper ne zai ɗauke maka mutum ya je ya ɓoye, ba za ka san inda yake ba. Su ma abu da DSS suke, za su je su kama mutum su ɓoye shi, ba za ka taɓa sanin inda suke ba. Na yi kisa-kisai na DSS, wallahi ban san adadin lokutan, sorry, ban san adadin nambobin da zan iya cewa na shiga kisa-kisan DSS don yadda suke take hakkin mutane, suke take dokan ƙasa, suke dokan ƙasa hawan ƙawarawa, wanda kuma insha Allah duk zan bayyana shi a rubuce kuma zan tura wa shi babban director na DSS ɗin nan. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan mu ya gagara, shine za mu iya garzayawa zuwa National Assembly, mu je mu samu su 'yan majalisar dokoki, mu kai musu ƙorafe-ƙorafen mu, mu gaya musu ga matsalolin mu. In sun mataki bai ɗauka ba, za mu garzaya mu rubuta wa shi shugaban ƙasa, mu ja hankalin shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa kuma ya kasa ɗaukar mataki, ba mu da wani abin da ya rage mana sai mu je kotu. Ita ce ƙarshen inda talaka yake da zuwa ya zubar da kukansa, wataƙila a share masa hawayensa.
Ƙarin ƙorafe-ƙorafe da kusan al'ummar arewacin ƙasar nan suke yi kullum, ci gaba da garkuwa da mutane da kidnappers suke yi da talauta mutane su karɓi kuɗin fansa, amma sai suka kamata a ce waccan ƙwarewa ta jami'an SS na kamo mutum a duk inda yake, da kamata a ce sun gwada ta akan waɗannan masu garkuwa da mutane.
A babu abin ta kai shine kaman ka fita a aikin da kake yi ka koma wani aiki, kamar abin da DSS nan suke kenan. Kaga aikin da aka sa su saboda su dinga tattara bayanan sirri da ya shafi tsaro, su riƙa kama masu laifi, su riƙa nemo sirri suna faɗa wa relevant authorities. Wato abin misali shine zaka nemo sirrin ko kuma information ko wani bayani da ya shafi wani ɓarawo haka, wadda 'yan sanda su suke da hurumin gurfanar da shi a kotu. To aikin DSS sai su nemi wannan bayani sai su tura wa 'yan sanda, 'yan sanda kuma su Wannan kamen, ko kuma su da kansu su kama wannan mutumin su miƙa wa 'yan sanda. To amma gaba ɗaya abin sai zama ba haka ba. Abin da zai baka mamaki shine za ga ɗan kidnapper ko mai kama mai garkuwa da mutane yana TikTok, yana nuna kuɗaɗe, yana nuna mutum ya kama mutum, har ta location ɗinsu wata rana suna sharing. Amma DSS ba zai taɓa zuwa kaga ya je ya nemo ba, ko kuma ba zai taɓa farautan nemo labarin ko kuma sirrin me yake faruwa da wannan abun ba. Amma in ana tunanin ko ana kawo labarin wani ɗan siyasa ko zagi, sun iya zuwa su je su nemo su tracing ɗin duk inda mutumin nan yake su kama shi. Kaga wannan akwai ayan tambaya akai, kuma wannan abun bai dace ba. Ko kuma kaga yan Boko Haram sun zo sun bayyana cewa za su shiga lokaci wuri kaza, za su yi abu a kaza, za su yi farmaki a kaza, kuma za a ga a lokacin da suka faɗa za su zo su yi farmaki, ba a zo an nemo sirrin wannan abun ba, ba a zo an kama waɗanda suka aikata wannan ba, ba a zo an tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu a wannan yankin ba. Amma idan wani ɗan siyasa ne ya kawo rikotin ko kuma wani ya faɗi albarkacin bakin shi, za a je a kama. Akwai wani lokaci da aka yi wani yaro ɗan Kano ne, ɗan Gezawa, ina tunanin Sultan. Wallahi azimu yayi ba ma shi ba ne ya post, babu abin da ya haɗa post ɗin shi da abin da ya yi a wani ne ya haɗa hoton shugaban ƙasa da bayanin da ya yi akan maganar Isra'ila da Netanyahu. Amma a haka DSS suka je har Gezawa cikin wani ƙauye a Kano suka kamo shi, suka kawo shi Abuja. Da kyar da kyar da kyar muka sa aka sake shi. Kaga irin wannan zalunci ne, kuma yana ɓata tsaron ƙasa, kuma yana durkusar da demokuraɗiyya, kuma yana ɓata yadda da aminci da 'yan ƙasa suka ba hukumar. Saboda haka ya kamata shugaban hukumar DSS da duk wadda yake da ruwa da tsaki akan harkan tsaro ya saka baki ya sanarwa DSS akan cewa abubuwan da suke din suna sauka akan layi, su tsaya akan titin su, saboda su suna da martaba a idon mutane, kuma suna da daraja a idon mutane, kuma abin da suke yi din na da kyau, amma kuma yanzu suna so su ɓata rawan su da tsalle. Saboda haka ya kamata a ce sun dawo cikin hayyacin su.